بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. إن وما سكالنا أفريقيا TV 3 أدين دوكي أفان دنيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin tasirin Alkur'ani, shirin da muke tattaunawa akan yadda Alkur'ani ke tasiri a zukatan mutane, waɗansu ayoyi da baƙinmu suke tunawa wanda ya musu tasiri a rayuwa, waɗansu ayoyi wanda idan an karanta sukan shiga zuciyarsu su kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, waɗansu ayoyi da suke da wata ƙissa da waɗannan ayoyi. A cikin wannan shirin muna tare babban bakon wato SP Mahi Ahmad Ali daga tarayyar Najeriya. Ofisa, muna maka maraba a cikin shirin tasirin Alkur'ani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ofisa, alhamdulillah, kana cikin mahaddata Alkur'ani kuma cikin jami'an tsaro wanda suka haddace Alkur'ani, wanda bidiyoyinka sun yaɗu, mutane da yawa sun ga musabaka da aka yi na Alkur'ani mai girma, wanda kai ne ka lashe wannan musabakan. Allah ya ƙara albarka, Allah kuma ya ƙara girma. Kafin mu shiga cikin shirin abin da ya shafi tasirin Alkur'ani, za mu ɗan so mu ɗan yi waiwaye kaɗan game da yadda alaƙanka da Alkur'ani, ina aka samu Alkur'ani, da uniform ne aka samu Alkur'ani ko kuma kafin a shiga wannan aiki aka samu Alkur'ani.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bayan haka, alaƙata da Alƙur'ani dai kamar yadda dai yake a ƙasar Hausa, da inda mutum ya taso za ga ana makarantar allo.
Na'am.
To mahaifinmu ya kasance kamar kowanne mahaifi a ƙasar Hausa yana da kwaɗayin 'ya'yansa su samu Alƙur'ani.
Ya salam.
Shi ma kansa ya yi ƙoƙarin samu, yana ta ƙoƙari don har ya bar duniya yana ƙoƙarin ya ga cewa ya shiga cikin rukunin mahaddata, ya haɗa 50, 40.
Na'am. Da shekaru? Allahu akbar.
Ya rasu da kusan shekara, yana shekara 80 da wani abu, da kusan 8 haka ko 9, amma duk da haka ba a bari ba.
Allahu akbar. Ya salam. Ya salam.
To duka 'ya'yansa ya ɗora mu akan layin yadda aka saba makarantar allo. To a makarantar allo ne bisa wannan tsari na allo tun muna ƙananan shekaru. Ya sa ni makaranta tun ana riƙe hannuna mu je, ban ma san me ake a can ba.
Ya salam.
Lokacin ma ba mu kai aji ba.
Na'am.
Sai a tara mu muyi ɗan yi wasa har aka zo aka samu kuma muka fara babbaƙu na alifun ba'un a lokacin wajen ma iya ɗauka wajen 1984 haka 5.
Na'am.
Wannan shekarun na ɗan shekara kamar 3 zuwa 4 ka fara alifun ba'un.
Na'am. Na'am. Na'am.
To daga haka kuma sai muka ɗora karatu da allo a makarantar Sheikh Muhammad Barnoma da take unguwar Sanka.
Na'am. Na'am.
To a nan ne dai aka fara neman Alƙur'anin. Kuma Allah ya ƙaddara na samu na yi saukar hadda a 1993.
Na'am.
Na ɗan shekara 13 a daidai wannan lokacin.
Na'am, so kai hadda.
Saukar hadda, eh.
Masha Allah, masha Allah. Shekara nawa kenan aka ɗauka ana
Kusan a iya ɗaukar ga uku ga wajen shekara 8 haka.
Masha Allah, masha Allah.
Ya saukar hadda.
Na'am.
Ina ɗan shekara 13. To daga nan ne sai aka juyo suna da tsari na saukar gyara.
Na'am.
Sumuni biyu biyu a allo. Muka zo na yi shekara 1 na gyara.
Na'am.
Daga nan kuma sai aka juyo bisa tsarin irin yadda ake a tsangaya, tsarin satu, rubutu da ka.
Na'am.
To nan ne aka yi ta yi dai har a yi sauka da allo, a juyo, a ƙara zo ana dubawa a makarantar.
Salam. Na'am.
Har bayan wasu 'yan saukoki da na yi a makarantar ta allo, sai kuma na canja tsangaya.
Na'am.
Na je Ja'in wurin Gwani Malam Rabi, Allah ya masa rahama.
Amin.
Na yi sauka kusan 1.5 haka da allo a gurinsa, shi ma na satu.
Na'am.
Na yi rabin izu izu haka. Daga baya kuma muka juyo na fara izu izu ba wasali.
To wannan canji tsangayan za a ɗauka kaman a ce kaman an je mataki na gaba kenan, kaman da.
A ba canjin mataki ba ne, canjin gurin zama aka samu. Da muna cikin gari da lokacin mun dawo unguwar Ɗorayi wajen 2000 haka.
Na'am, na'am.
To a daidai wannan lokacin ne sai gurin darasin ya yi mun nisa.
Eh, na'am.
Nan kuma Ja'in ya fi mun kusa.
Na'am.
To sai na komar da darasu can.
Na'am, masha Allah.
Eh, ƙwarai da gaske.
To ranka ya daɗe, na rasa ma me zan ce, akramakallahu ko ranka ya daɗe ko ofisa, duk wanda faɗa kawai, duk wanda ka faɗa kawai ka karɓa.
Almajiri shine ita ce matsakiyar.
Zan dinga dafa duka ne.
Ita nan ne.
Sheikh, dole idan aka zo haddan Alkur'ani, duk da alhamdulillah kun yi da ƙarancin shekaru, akwai gwagwarmaya, akwai waɗansu aya da za ka ga wasu ayoyi dai sai an yi tataɓurza ake samu su zauna, waɗansu surori.
Da sukan riƙe mutum wuya, wanda ɗaiɗaikun mutane idan ka taɓa wani zaka ce sura kaza, sura kaza, ko kuma aya kaza lokacin na zo waje kaza. Me kake tunawa na irin waɗannan abubuwan da suka faru, waɗansu surori ko waɗansu ayoyi a wajen hadda Alƙur'ani?
Eh, gaskiya ne, Alƙur'ani a surorinsa wasu suna da kamanni da juna.
Na'am.
Yadda duk inda mutum ya kai da basira da hazaƙa da saurin iya haddacewa ko kuma bibiya, sai ka ga cewa ba za a rasa can ko can ba.
Na'am. Eh.
Ni abin da nake tuna mafi wahalar guri da na sha wahalarsa ba a gurin hadda ba ne, saboda ni bana ma tuna yadda aka yi na hadda.
Ya salam, ya salam.
Abin da na fi tuna dai, da yake an yi gwagwarmayar musaffa.
Eh.
Lokacin ana yawan musaffa, a je can ayi musaffa, a je can ayi musaffa. Mun taso a cycle na cikin gari inda in za a yi suna a yi musaffa, in za a yi biki a yi musaffa, in za duk abin da za a yi sai ga an yi kwanan tila.
Ya salam, ya salam.
To ina tuna cikin Suratu Ibrahim wasu ayoyi na kafin qalat rusuluhum ɗin nan.
Ya salam. Na'am. Na'am.
Ƙarshe dai biya mun akai. A lokacin ma kuma ina ga na yi satu ya kai biyu. Eh, da tilawar da komai, amma kawai gurin ya zo ya ɗauke.
Ya salam. Ɗaukewa yayi?
Da ya ɗauke sai gurin ya haɗe mun da na cikin Suratul Tauba.
Ya salam, ya salam.
Eh, sai gurin sai darasu aka yi mun. Ana biya ina biya har muka kai ƙarshen ayar.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Eh, abun kuma ƙwarai ya ban mamaki. To wannan Alƙur'ani haka yake.
Na'am. Ya salam, ya salam.
Ba ma abun mamaki ba ne gaba mai Alƙur'ani ya zamto cewa ya faɗi a karatu ko ya ɗauke masa ko wani abu.
Eh.
Yana yawan faruwa.
To amma Sheikh, ganin hakan, yani ka tunkari wajen ka ba shi kulawa na musamman.
A ƙwarai da gaske.
Eh.
Ai sabon karatu ne masa. Eh, sabon kuma na san ba haka ba ne. Dan inda ka faɗi yanzu a tilawa anjima in ka zo ka ga ka yi daidai.
Subhanallah.
Mutum shi kaɗai sai mutum sai izu 60 shi kaɗai bai yi ɓata ba, amma in ya zo wataƙila zai ja mutane ko zai yi tilawa a cikin mutane sai ya ga an ya faɗi can ya faɗi saboda tunani in ya zo ya katse karatu.
The same wajen. Ne.
Ya faɗo wa mutum sai ya ga in ba gogewa ta kai gogewa ba ko mu'ujiza ta Alƙur'ani.
Ya salam, ya salam.
Kawai dai mutum Alƙur'anin zai nuna masa cewa wannan littafin Allah ne Aziz.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Eh, littafi ne buwayayye wanda ba gwani a kansa. Sai dai mutum ya tayi gwargwadon kuma inda zai tsaya.
To Sheikh, idan muka koma da cikin Alƙur'ani, wace sura kake morewa idan kana karantawa? Kasan wani lokaci za ka ga alarammomi musamman ko gwanaye, akwai sura idan ana karanta za ka ga mutum har kaɗa kai yake saboda yadda suke da alaƙa sosai da wannan sura.
Almajirai. Eh, gaskiya wato daga cikin surorin Alƙur'ani wanda nake jin daɗinsu akwai Suratu Qaf.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Eh, Suratu Qaf ina son ta ƙwarai da gaske sosai sosai.
Na'am.
Dan ita ce irin wanda take ƙwace mun ma in zan ja sallah sai dai in ji kawai na ja ta. Ba tare da na tsara cewa ita zan ja ba.
Eh, abin zan karantawa ko eh.
Eh, kawai sai in ji ta zo.
Ya salam, ya salam.
Eh, ina jin daɗin ta ƙwarai da gaske tun shekaru masu yawa har izuwa yanzu.
Na'am. Masha Allah.
Akwai yaro na haka sai yake ce mun shi karatunsa tun yana izu 7 sai ce mun shi ya haddace Qaf.
Eh.
Ce ka haddace Qaf kuma?
A'a, yaushe ka yi?
Ya ce saboda jan da kake a sallar asuba. Ina yawan yi a sallar asuba yana ji.
Na'am, ya salam, ya salam.
Ya ce ai kama an biya masa ya haddace.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Eh, ina son Suratu Qaf sosai.
Ban da ita fa Sheikh.
Bayan Suratu Qaf wasu ɓangare na cikin Suratul Kahfi ina jin daɗin karanta shi sosai. Da Suratul Insan ita ma ina jin daɗin karanta ta sosai kuma ina yawan karanta ta ma a sallah haka.
Masha Allah. Na'am, na'am. Masha Allah, masha Allah.
Sosai.
Officer, ga aiki na kaki da kuma hidiman al'umma ga iyalai da sauransu. Ya alaƙanka da Alƙur'ani yanzu ya kasance bayan waɗannan nauye-nauyen sun hau kanka?
To shi dai Alƙur'ani wato ibada ce wanda idan mutum ya ɗau hanyarsa musamman ya shiga cikin almajirai makaranta Alƙur'anin, za a ga ko da yaushe ana nusar da shi akan ya riƙe shi hannu biyu-biyu. Daga cikin manufa ta haddace shi shine mutum ya ta'ahadul Qur'an, saba da shi, ya zama masa jiki kullum yana ya zama yana da wani wurdi lazimi da yake yi. To shawarwari tun muna ma gwagwarmayar hadda har aka zo aka yi haddar aka shiga wanda ake ta ƙoƙarin ya zauna, za ga ana ta ba da shawarwari akan wannan. To na daɗe ina ƙoƙarin ɗabbaka irin wannan shawarwarin na kan cewa duk wani yawan aiki to aiki daban Ƙur'ani daban.
Ya salam.
Ƙur'ani ma yana da nasa lokacin a gurin ma'abotansa.
Ya salam. Ya salam.
Kuma shi Alƙur'ani daɗinsa ma ana iya yin sa a gurare da yawa. A guraren da shi aiki wataƙila ya ka nutsu ka yi tunani, in takarda ce ka bi ka bi ka je ka gani ka ga me ake so sannan ka sa hannu ko ka yi rubutu a kai.
Eh.
Amma shi Alƙur'ani kana tafiya ma a hanya za ka iya yi. Eh, In ka tashi kana tafiya daga nan kafin ka je wani guri sai ga izu biyu uku an yi.
Ya salam.
To haka kuma in kana dawowa ma sai ga ka yi. Ko lazimi ma a iya titi kana tafiya ma sai ka yi lazimin ka na rana.
Ƙwarai da gaske, tabbas.
In dai ba mai yawa ne can ba. Eh to sai ka ga to Alqur'ani ko da yaushe muna tare da shi, Alhamdulillah.
Na'am, na'am. Yanzu kai wane lokaci kake muraja'a? Shin kana kan samu lokacin da kake zama ko kuma a irin wannan free time da ake samu here and there shine kake samu ka abun nan?
Ni Ƙur'ani ba shi da wani takamaiman lokaci da na samu da ke ina yin sa ko da yaushe. Ina yin sa ko da yaushe kuma lazimina baya tsinkewa mafi yawa, Alhamdulillah. Ina yin sa a hanya, a hanya na fi ma a yanzu haka.
Ikon Allah.
Na ɗau yara fi zan tafi makaranta da su in karatu na. Ina dawowa ma in yi karatu na.
Eh. Na'am.
An tsayar da mu a gurin ma danja ina karatu haka.
Ikon Allah.
Sai ka ga ka sauke abun nan. Saboda wani lokacin mutum ya ce sai ya ware masa wani lokaci na musamman, to sai ka ga cewa lokacin ko wani abun ya faɗo ma a lokacin bai ba ko wani abu. Amma mafi yawanci ni na fi a lokutan wasu ayyuka haka. Eh sannan kuma wani lokacin kuma a masallaci haka bayan sallah musamman ta asuba a ɗan yi tilawa kaɗan.
Lokacin ba wani abu.
Eh ba nauyi in ba karatu ko abun nan sai a yi.
Eh, eh.
To shi ma lokaci ne da nake ɗan taɓawa.
Eh, wuridin, meye wuridinka na kullum? Al-yaumi.
Ba shi da yawa haka dai ake ta tattaɓa.
Kai izu 20 da nawa?
A'a ai kaɗan ne haka irin na ɗalibai dai akai akai dai kar tilawa ta zube.
Masu kallon suka ce in tambaye ka.
Ai abun ne.
So ni wannan cikin su.
Eh akwai abubuwan da sai a hankali. Ana dai ba a wuce dai abin da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa.
Masha Allah, masha Allah.
Cewa ba zai fahimci Alqur'ani ba wanda ya sauke a kwana 3. To bai kaiwa haka. Da dai akwai malaminmu da ya kira ni a ɗakin sama, Allah ya ji ƙansa Sheikh Mahmud Barnoma. Ya kira ni lokacin ina satu na ƙarshe a gurinsa. Kira ni ya sa ni masa wasu aikace aikace. Sai ya ce mun ka dinga yin subu'i. Duk sati ka yi sauka. Duk rintsi a satin nan ka yi sauka. Sai ya bani formula ta sauka ɗin. Ya ce to ka ɗau subu'in ka ya zama haka. Ka ɗauko daga Baƙara sai ka tsaya a Suratul Ma'ida. Ka tashi daga Ma'ida a washe gari sai ka tsaya a Yunus. Ka ɗauko daga Yunus sai ka tsaya a Taha. Daga Taha idan ka tashi sai ka sauka sai ka je Ankabut. Daga Ankabut ka tsaya a Zumar. Daga Az-Zumar in ka tashi sai ka tafi Mujadala sai ka yi sauka. To wannan subu'i ne da lokacin na yi riƙo da shi sosai a wasu lokutan a can baya.
Masha Allah.
Kafin kuma wasu lokutan wasu abubuwa suka zo haka. Wani lokacin a ɗara, wani lokacin ba zai kai ba haka.
Assalam, assalam.
Kawai dai wani abu da Alqur'ani duk sanda na yi sakaci da shi ba na yi akai akai to zan ji a jikina. Kawai zan ji jikina, zan ji yanayi na ya canza ba na jin daɗi.
A'a, za mu ji wannan bayani idan mun dawo daga hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya.